اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Idan Allah ya bayar, lokaci ne na haɗa kan al'umma, da wanda yake so da wanda baya so, da wanda ya goyi baya da wanda bai goyi baya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya: أوصيكم بالسمع والطاعة ولو تأمر عليكم عبد حبشي. Na yi muku wasiya da ku ji kuma ku bi, ko da an ɗora muku sarki wanda yake bawa ne ba Habashi. Saboda haka abin da yake wajibi a kan al'umma kullum aka ce ga shugaba, kamar yadda muke faɗa kullum, shi ne a yi masa addu'a. Allah ya shirye shi zuwa abin da yake alkhairi ga al'umma. Sannan kuma Allah ya arzuta shi da bitanatun saliha allati tadulluhu ala alkhair, mashawarta managarta waɗanda za su shirye shi zuwa alkhairi. Waɗannan addu'o'in biyu kullum su ake wa shugaba. Shi shugaba shi kansa Allah ya sa ya zama managarci, kuma Allah ya ƙara masa nagarta. Sannan duk nagartar shugaba yana buƙatar mashawarta na gari, saboda su suke lalata al'amura. Shi yasa wajibi a wa shugaba addu'a, Allah ya gyara masa mashawartansa. Idan wanda suke tare da shi na gari ne, Allah ya tabbatar da su. Idan ba na gari ba ne, Allah ya musanya masa, ya ba shi mashawarta na gari. Kullum muna faɗa cewa Imamuna Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu yana cewa da ina da addu'a guda ɗaya wacce na tabbatar idan na yi ta Allah zai karɓa, ya ce wallahi da shugaba zan yi wa. Saboda gyaruwar shugaba ita ce gyaruwar al'umma, lalacewar shugaba ita ce lalacewar al'umma. A kowane mataki akwai magana, duk sanda aka samu matsayi akwai abin da za a faɗa a wannan matsayi. Abin da zan tuna wa kaina, kuma zan tuna mai girma gwamna, kuma zan tuna wa dukkanin shugabanni, shi ne maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi kan shugabanci, wilaya. Ya ce, "Innaha la amana, wa yawmal qiyamati khizyun wa nadama." Shugabanci amana ne. Wanda bai ɗauka daidai ba, ranar tashin alkiyama baƙin ciki ne da nadama. Saboda haka muna buƙatar kullum mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan amanar da ya ɗora mana. A lokacin da muka buɗe masallaci a Wudil, mai girma gwamna yana wajen. Mun yi wasu maganganu saboda wasu abubuwa da muka hanga, waɗanda ya kamata kullum a maimaita su da addu'a. Maganar farko, shugabancin Kano yana kan kafaɗar ɓangarori daban-daban, ko kuma na ce shugabancin al'umma gaba ɗaya. Akwai shugabanni na siyasa waɗanda Allah ya ba wa mulki a kan tsarin mulki. Akwai shugabanni na sarauta. Akwai malamai shugabannin addini. Akwai shugabanni 'yan Kasuwa saboda jihar mu, ƙasar mu ƙasa ce ta kasuwanci. Waɗannan guda huɗu idan muka gyaru, ƙasa ta gyaru. Idan muka ɓaci, ƙasa ta ɓaci. Idan martabar ɗaya daga cikinmu ta zube, martabar mu ta zube gaba ɗaya, martabar ƙasar mu ta zube gaba ɗaya. Saboda haka da shi gwamna da sarki da malamai da attajirai, wajibi ne al'umma duk abin da za su yi su kare martabarsu, don martabarsu martabar ƙasa ce. Magana da na yi ta biyu, na ce dukkanin mutumin da ya nemi ya kawo fitina tsakanin wani ɓangare cikin ɓangarorin guda biyu, wallahi Kano yake so ya cuta. In an samu fitina tsakanin masarauta da malamai, ko gwamnati da malamai, ko masarauta da gwamnati, ko gwamnati da 'yan kasuwa, Kano ba za ta zauna lafiya ba. Duk wanda yake kawo fitina tsakanin wani ɓangare na shugabanci, to a kiyaye shi, baya ƙaunar Kano, baya ƙaunar shugabannin Kano. Kuma waɗannan abubuwa suna faruwa saboda dalilai guda biyu. Dalilin farko, dukkaninmu mu yi aiki da ayar Allah, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda imani, idan fasiki ya zo muku da labari, to ku bincika. Ku bincika don kada ku afkawa al'umma ko qauman bi jahalatin, akan jahilci, ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Kuma fasikai sun yi yawa. A ɗauki labari daga nan a kai, a ɗauki labari daga nan a kai. Wani sa'in faɗi gaskiya guda ɗaya a haɗa da ƙarya 10. A canza magana, a juya ta, a jagwalgwala ta. Wani zai zo nan ya kai magana, ya ɗauko nan ya kai magana, to shi yasa Allah ya gargaɗe mu. Kuma ba a sanin fasikin, aikin ne yake siffanta fasiki. Mutumin kirki ne, amma in dai zai kawo wannan labari na ƙarya, ko kuma labari ne na gaskiya ya kai, amma ya kai don ya haɗa fitina. Kamar mutum ne mai mata biyu ko uku, idan kishiya ta baka labari ko gaskiya ne, kai tunani mai yasa aka gaya maka? Mai yasa aka gaya maka? So ake ka afka wa kishiyarta, to sai ka kare. Zaka labari gaskiya ne, labari ƙarya ne, duk wanda zai kawo labari na fitina to fasiki ne. Magana ta biyu shine ba a yi wa shugabanninmu adalci. Wani sa'in mutum yana cikin ƙungiya, yana jagorancin ƙungiya, a samu wani sakare ko wawa ya abu, ba shi ya ce a yi ba, ba shi ya sa a yi ba, ba da yardarsa aka yi ba, sai a je a ce ai shi ya ce a yi. Wannan kuma an samu tun cikin annabawa, wannan yin wannan ba adalci ba ne. Shi ne a Ƙur'ani muke karantawa, waqtara Musa 70, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa